Majalisar Dokokin Jihar Rivers ƙarƙashin jagorancin Martin Amaewhule ta dakatar da Gwamna Siminalayi Fubara daga kashe kuɗaɗen jihar. Majalisar ta dakatar da gwamnan ne daga kashe kuɗaɗen sai ya sake gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 a gabanta. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun cimma wannan matsayar ne a yayin zamansu na yau Litinin. Wannan umarnin dai na zuwa ne bayan wa'adin da 'yan majalisar masu biyayya ga ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike suka ba gwamna na kwana 7 ya cika kan sake suka ba gwamnan na kwana 7 ya cika kan sake gabatar da kasafin kuɗin. Rahotanni sun ce shugaban masu rinjaye na majalisar, Major Jack, shi ne ya gabatar da ƙudurin domin samar da majalisar cewa wa'adin kwanaki 7 don sake gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 ga majalisar ya cika. Bayan nazari, majalisar ta yanke shawarar rufe asusun tattara kuɗaɗen shiga na jihar Rivers tare da haramtawa gwamnatin Gwamna Fubara kashe kuɗaɗen jihar. Tun da farko dai gwamnan Fubara ya yi watsi da wa'adin da 'yan majalisar Tun da farko dai gwamnan Fubara ya yi watsi da wa'adin da 'yan majalisar suka bashi, inda ya bayyana su a matsayin waɗanda ba halastassun 'yan majalisa ba.